Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Su yi duk abin da za su iya yi wajen tunkuɗe zargin da ake musu na cewar sun yi shuhura akan rashawa da cin hanci.
Ba za ku samu matsala da mu ba. Kuma kuma mun sani in Allah yadda ba za mu samu matsala da ku ba, za mu haɗa kai wa al'umma aiki.
An ƙirga ƙuri'a mun faɗi, sun samu ƙuri'a 63, mun samu ƙuri'a 46, kuma mun gode wa Allah.
Ina mai tabbatar maka wannan shugaban hukuma sai mun kai ka gaban kuli'a.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayin ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun a safiyar wannan rana ce dai gamayyar majalisun dokoki suka gabatar da zaɓin shugabanni waɗanda za su shugabanci majalisa ta 10, wato dai ɓangaren majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai. Bayan kammala kada ƙuri'a ne kuma Godswill Akpabio ya lashe kujerar shugaban majalisar dattawa sakamakon samun ƙuri'a mafi rinjaye da ta kai 63, wanda ya doke abokin takararsa Sanata Abdulaziz Yari na jihar Zamfara. To amma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila da ke zaman sanatan yankin Kano ta Kudu ya ce duk da batun kayar da su da aka yi, amma dai sun karɓi kaddara tare da tabbatar da demokaradiyya ta yi aikinta a yayin wancan zaɓe.
Zaɓe dai an yi an gama lafiya, kuma an ƙirga ƙuri'a mun faɗi, sun samu ƙuri'a 63, mun samu ƙuri'a 46, kuma mun gode wa Allah. Amma dai gaskiya mu mun samu riba a cikin wannan zaɓe, kuma dimokuraɗiyya ta amfana da tsaya wannan da muka yi na cewa ba mu yarda ba. Riba ta farko shine babu wani mutum da zai ƙara kallon mu a ƙasar nan ya ce ba za mu tsaya zaɓe ba saboda kawai Allah ya ƙaddara kai ga irin addinin da kake bi. A wannan ina ganin mun kashe ta. Kuma mun sake samun nasara ta biyu shine mun gaya musu ko mun nuna musu cewa mu wakilan al'umma ne, ba za a iya tsorata mu da gwamnati a tilasta mu mu yi abin da ba ma so ko abin da mutanen mu ba sa so ko zai zo ya zama illa ba. Kuma mun gaya musu cewa ko kuma an fahimta cewa ba mu da farashi, kuma tilastawa gwamnati da muka yi na sai an yi zaɓen nan fi sabilillahi tsakani da Allah a haɗu yadda ka'ida ta yi, tun ba sa so sai da dole suka yadda aka zo aka yi zaɓen nan, muka shiga wurin nan lafiya lafiya, aka bi ka'idoji aka yi zaɓen, tukuna aka ce mun faɗi, wanda da mun bari da an yi shi bisa son zuciya. To kuma kaga alhamdulillahi an zo ne shi a mataimakin sanar president ya ci babu hamayya, mu 109 gaba ɗaya duk mun zaɓe shi. Dama mu damuwar mu ba a kansa take ba, damuwar mu akan na farko, kuma mun san dalilai kwarara guda uku da suka janyo muka rasa wannan nasara. Amma kowa ya sani har kusan shekaran jiya ba ma wanda zai yi lissafi ya ce ba mu za mu ci zaɓen nan ba.
Me ya janyo kuka faɗi to?
To akwai dalilai na farko irin yadda gwamnati ta haɗu a kanmu, duk gwamnoni da duk waɗanda suke jira a ba su matsayi a cikin gwamnati da kuma 'yan kanzaginsu duk sun haɗa a kanmu, ita gwamnatin tarayya kenan. Kuma za ka ga har gwamnoni a ciki yadda aka ringa kiran mutane ana tilastawa ana barazana su, wanda yake da kes a ce in baka yi ba ga abin da za a yi maka. Kaga wannan dalili ya sa kowa imanin su ya sha bamban. Dalili na biyu wanda kwakwaran dalili ne shine maganar da mataimakin shugaban kasa ya yi ta rage mana ƙuri'a kusan guda 8 ko 10, wadda da bai yi wannan maganar ba ya sake sa gaba a tsakaninmu da 'yan uwanmu wanda zama zai haɗa mu da su shekara 4. Shi ya zo ya yi irin wannan maganar, wa iyazu billahi, wanda dole sai malamai na tauhidi sun zo sun yi mana fashin baki akan wannan magana tasa, ya janyo rashin nasarar mu. Na uku kuma ka sani ƙasar nan yanda take, duk iyaka yanda ka iya yi, wani shi kuma yana ganin cewa idan ka shige gabansa to fa shi kenan, dan haka zai yadda ya goyi bayan ka ba.
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, wakilin yankin Kano ta Kudu. A gefe guda ita ma dai majalisar wakilai ta zaɓi Honorable Tajuddin Abbas a matsayin nata shugaban tare da zaɓin Benjamin Kalu a matsayin mataimaki.
Tajuddin Abbas, having scored the highest number of votes, is hereby declared the winner and returned elected as the Speaker of the House of Representatives.
Majalisar ta 10 dai ana ganin ka iya zama majalisar da za ta kawo sauyi, musamman wajen batun ci gaban ƙasa, duba da yadda ake ganin zauren ya haɗa 'yan jam'iyyu mabambanta. Wasu dai na cewa kamun ludayin shugabannin majalisar shine zai zamto ɗan ba a batun ci gaban garin muna fata, tare da kaucewa zargin da ake yawan jefan 'yan majalisar da shi, wato dai zama 'yan amshin shata a lokuta mabambanta. Shin ko me ya kamata sabuwar majalisar ta fara mayar da hankali a kai? Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa manazarci ne kan al'amuran mulki a Jami'ar Bayero ya amsa mana wannan tambaya.
Babban abin da majalisar ƙasa za ta fara sawa a gaba tunda an gama zaɓen shugabanni shine su yi duk abin da za su iya yi wajen tunkuɗe zargin da ake musu na cewar sun yi shuhura akan rashawa da cin hanci, musamman shi Godswill Akpabio. Don haka kada a sake jinsa akan wata badakala, an ja layi. Sannan abu na biyu, ana fargabar kada su zama 'yan amshin shatar ɓangaren zartarwa. Don haka babban abin da yake gabansu shine duk wani abu na aikinsu a ga cewa suna yin sa bil haƙƙi da gaskiya, su gamsar da mutane cewar abin da isa suka yarda da wani abu na ɓangaren zartarwa ko suka ƙi yarda saboda dalili kaza da kaza da kaza, mutane su gamsu cewar suna cin gashin kansu. To suna yin wannan shi kenan, duk abin da izo babu wani haufi a ƙasa, za a ci gaba da karɓa da ba su goyon baya.
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, manazarci kan al'amuran mulki a Jami'ar Bayero ta Kano. Kuma cikin waɗanda za su shugabanci majalisar akwai Sanata Barau Jibrin, wanda shi ma ya rabauta da samun kujerar mataimakin shugaban majalisar dattawa. Wannan gaba da ta sanya Tasiu Sani ɗan Hajiya bayyana tasu gamsuwar da ƙwarewar sanatan, musamman da ya shigo da godiya ga waɗanda suka ba da gudunmawa a yayin wancan taro.
Yadda ake ta gwagwarmaya, muke fata Allah ya tabbatar da alkhairi. A Fabio ya samu shugaba, Barau Jibrin ya samu mataimaki. Muna gode wa Allah a bisa addu'o'i da mutane suke na bisa haɗin kan ƙasa. Allah ya kawo waɗanda za su ci da ƙasa gaba. Wannan zaɓe da aka yi a Fabio da Sanata Barau Jibrin, muna fata Allah isa ya zama alkhairi ga al'ummar Najeriya da Arewa da jihar Kano gabaki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah da ya bamu nasara, ya bamu sa'a, aka samu Sanata Barau Jibrin ya zama mataimaki, a Fabio ya zama shugaba. Muna gode wa Allah, shugabanmu, babban yayanmu Rufa'i Sani Hanga, sanatan Kano ta tsakiya, irin abubuwan da ka yi na a tabbatar da wannan Senate President a Fabio, mun ji daɗi, mun gode ma, ka tsaya ka taimaka. Sanata Rufa'i Sani Hanga, za ku yi aiki da su Sanata Barau Jibrin kafaɗa da kafaɗa domin ka kawo wa Kano Santaral ci gaban da Barau Jibrin ya kawo wa Kano ta Arewa. Muna godiya a bisa wannan jajircewar da kuka tsaya kuka yi. Sanata Barau Jibrin, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ka cancanci yabo. Allah ya baka babbar kujera. Yadda Barau ya hidimtawa 'yan Kano ta Arewa, kai ma ka hidimtawa 'yan Kano ta tsakiya, Kano Santaral. Mun gode, madalla.
Ba wai ga Tasiu Sani ɗan Hajiya ba, shi ma dai dattijo Sani Garka ɗan Batta ya ce ya zama wajibi su jinjina wa Sanata Barau Jibrin ɗin bisa yadda ya ciri tuta a dukkanin sanatocin wannan ƙasa.
Alhamdulillah, Honorable Barau Jibrin Kabo ya ci mataimakin safika babu hamayya, shi can a Kadabo da kyar ya fi da kyar aka kama ni da kyar ya. Saboda haka ɗan Jibrin, alhamdulillah, mun wa Allah godiya. Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka kudiri, ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin ɗan Jimai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano, Honorable Barau Jibrin Kabo. To mun wa Allah godiya, roƙon Allah mu ya karɓu, ko hamayya babu. Daga wannan nake miƙa hallau murna da rantsar da mai girma Kawu Sumaila, Kawu Sumaila bangon Santoriya ta kudu. To ina munna, kuma ina wa Rufa'i Sani Hanga shi ma ina man munna. Bayan haka sai Hamisu Ibrahim Kidari, tsohon safika kuma sabon dan majalisar tarayya. To muna munna, Allah ya Ubangiji ya yi ma jagora da kai da abokinka Kabiru Alasaririn da mai.
Girma Jobe, duk ina taya ku murna, Allah sanya alkhairi. Sai nan dan bata na dawo gida, Murtala Musa Kore, ina murna da mai girma Thomas Makoda, ina murna kai ma da Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara, ina murna da wannan rantsuwa da aka yi muku gaba ɗayan ku, Allah ya muku jagora.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC Kano ta Arewa, kuma da yake a wannan rana dukkanin 'yan majalisar sun karɓi rantsuwa, cikinsu kuwa har da wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wanda hakan ya sanya matashi Balaraba Ozil ke faɗin wannan karan ma al'ummar waɗancan yankuna za su ci gaba da sharɓar roman demokradiyya.
Muna godiya ga Allah ga wannan al'umma da suka zo mana taya Kabiru Alhassan munna. Da haka wayannan mutane dukkan su, wasu za ku gansu an yi fasin ɗinsu, wasu za ku gansu ana nuna su a talabijin, za ku ta ganin mutanen Kabiru Alhassan kamar sun fi kowa yawa. Daman haka ne. Kuma wayannan mutanen da ku gansu, duk waɗannan majalisa da za a rantsar a yau bai tara mutanen da kamar Kabiru Alhassan ya tara ba. Sako Kabiru Alhassan, mutanen nan wasu ma kawai ganin su yi. Musamman muke gode wa jagorori da ciyamomi inda suka ba da dukiyarsu akan a zo a taya Kabiru Alhassan, wasu sun ba da motocinsu a zo a taya Kabiru Alhassan munna. Da haka muna gode wa wayannan mutane, dama mun san masoya ne ba tun yanzu ba, kuma yan halak ɗan Kabiru Alhassan ne. Da haka wannan muke faɗawa duk wani mai rigima da Kabiru Alhassan to ya ajiye ma kayan faɗa ya bari. Kabiru Alhassan yanzu ba abokin rigima kowa ba ne, sai dai abokin tafiya ne, kuma shine jagoran ka, komai girman ka, komai mukamin ka. Da haka dole ka hakura ka bi Kabiru Alhassan, domin Allah shi ya daga a wannan yanki, kuma Kabiru Alhassan ba shi da abokin faɗa, domin da wa zai faɗa? Abokan faɗa ma an cinye su, sun zama su ma mabiya. Da haka a cikin waɗannan mutane da kuka gani akwai motocin da muka ce muku in wane ne kawo bara ku yadda. To haka muke so a zuwa da mutane lafiya, a yi wa mutane aikin da za su gani, daga mai faɗa idawo yin biyayya, daga wanda iduba ya hanga ya hango ya ga ba mu fita, in ya ga layin gaskiya ya bi. Da haka muna gode wa Kabiru Alhassan da izawa mana mutane, musamman waɗanda ake tunanin dama ba za su iya ba, yau sun dawo sun buka bi Alasan a yankin Rarrabin Kibiya dai ba wani jagora wanda suka bi Alasan.
Mutanen Rarrabin Kibiya kawai su gode Allah, kawai baban aiki ya dawo, bulldozer ta dawo da aiki. Da haka da wanda nake faɗa wa ma mutanen yankin Gwamma, aikin nan da Abu Kabiru Alhassan ya yi musu niyya, aka yi musu bakin ciki, aka hana aka karɓe kuɗin ba a yi ba. Wannan aiki kamar an da kuɗi, kuma kamar Kabiru Alhassan ya yi da yardar Allah. Kai ko ni yanzu in na dawo jihar Kano, duk wanda ya gani a hanya nuna min aikin da yake so a yi masa, ko ni kaɗai zan iya kula da aikin da Kabiru Alhassan zai wa al'umma, kuma zan faɗa Kabiru Alhassan kuma zai masa aiki. Daman Kabiru Alhassan ai kowa san shi akan aiki isa ya zama haka, akan kula da al'umma isa ya zama haka, akan kishin al'umma isa al'umma suke ta sansa, wani ma suke baro jam'iyyar su, wasu suke yin anti-party, wasu suke barin ko ina su zo su zaɓi Kabiru Alhassan.
Matashi Balaraba Ozil kenan, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Bunkure. A nan Kano ma dai babban labarin shine rantsar da sabbin 'yan majalisar, wanda ita ma dai majalisar dokoki bayan gabatar da nata zaɓen, Honorable Jibril Ismail Falgore ya zama shugaba tare da Muhammad Bello Butu-Butu a matsayin mataimaki. Jim kaɗan bayan karɓar rantsuwa, shugaban majalisar dokokin ta Kano, Honorable Jibril Ismail Falgore, ya bayyana cewa ƙofa a buɗe take wajen karɓar shawarwarin ciyar da wannan jiha gaba.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Yawan godiya tabbata ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya arzuta mu da wannan arziki. Kuma muna gode masa, muna gode wa jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna gode mai girma gwamna, muna gode kuma yan uwa yan majalisa da suke da wannan tsari. Kofar mu a buɗe take kamar yadda na faɗa, wannan majalisa, wannan shugabanci na kowa da kowa ne. Duk memba ya zo ya kawo shawarar da ta ce idan mai kyau ce kuma mai dai bai gane ba ya zo ya faɗa, insha Allah waje kuma duk abin da ya faɗa za mu karɓa, za mu yi aiki da shi.
Me zaka ce wa Kanawa, wani tabbaci zaka ba su?
A shirye muke mu ba gwamnati haɗin kai domin mu ga cewa mun ji da wannan jiha gaba insha Allah.
Shugaban Majalisar Dokokin Kano kenan, Honorable Jibril Ismail Falgore. Dama dai babban abin da ake buƙatar gani daga ɓangarorin majalisar shine yadda za su yi ƙoƙari wajen ganin sun sauke nauyin al'ummarsu. Wanda a nasa ɓangaren gwamnan Kano Excellency Abba Kabiru Yusuf, yayin wata ziyara da 'yan majalisar suka kai masa, an jiyo shi na faɗin gwamnati za ta bayar da cikakken haɗin kai wajen ganin majalisar ta yi aikinta yadda ya kamata ba tare da yi mata kutse ba.
Ku ne kuka fi cancanta ku riƙe musu ragamar waɗannan kujeru da Allah ya baku. Muna so mu yi muku murna mu kuma yi muku addu'a yadda kuka shiga lafiya. Allah ya sa ku yi ayyukan ku lafiya kuma Allah ya sa ku gama lafiya. Dukkaninmu nan abokai ne. Kuma abokantaka ba ƙarama ba, ba ta yau ba, tsohuwar abokantaka. Sai kuma 'yan 'ya'yanmu kaɗan kamar yadda nake faɗa a ciki. To wannan abu ne na cikin gida, kuma mu muna tabbatar muku in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda ba za ku samu matsala da mu ba.
Kuma kuma mun sani in Allah yadda ba za mu samu matsala da ku ba, za mu haɗa kai mu wa al'umma aiki. Wani abu da ya gudana yau tarihi ne babba, domin kowa ya zuba jihar Kano ido. Kamar yadda aka zuba wa mu da muke gudanar da tsarin mulki ido, haka kuma a majalisun tarayya aka zuba muku ido. To muna fatan Allah yadda za a yi abin da ya kamata.
Excellency Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano. Nan gaba kaɗan za mu ji abin da ke wakana a siyasar jihar Jigawa, amma gabanin nan bari mu duba batun nan da gwamnatin Kano ke ci gaba da aiwatarwa, wato rusau, da ma sauran batutuwa da gwamnatin ke yi a yanzu haka. Honorable Babban Alhaji Sagagi na zaman jigo a jam'iyyar NNPP ya ce babu abin da gwamnatin ke aiwatarwa illa dai sauke nauyin alkawuran da suka ɗaukar wa al'umma.
Muna gode wa Allah da ya sa jihar Kano ta fara canjawa. Duk mutumin da zai shigo jihar Kano da daddare zai ga irin fitilun titi da aka lalata, aka kwashe injina waɗanda suke ba da wuta, amma yanzu Abba Kabir Yusuf ya kawo dukkan injinan nan, an fara tashin wutar lantarki a jihar Kano. Kuma gidan ruwa, alhamdulillah, an fara masa aiki, za a ga yadda ruwa a jihar Kano, kowanne gida a samu ruwa da yadda Allah. Ina so in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano wannan magana da tsohon gwamna yake faɗa, yake cewa da Rabi'u Kwankwaso da sun haɗu da shi a Bila da ya sha mari. Bai san Rabi'u Kwankwaso ba, bai san ya riƙe minista na defense ba. Kullum ta Allah a Abuja training yake a gidan gonarsa.
Wai ba barkwanci ba ne ba?
Rabi'u Kwankwaso ya kaji, Rabi'u Kwankwaso baya zama, kullum training yake yi yana motsi. Baka ga wani shoki da ya taɓa yi ba a social media? Wallahi suka haɗu da Ganduje, ya kutufi Ganduje da kasan ɗan dan baga Kwankwaso yake. Duka ɗaya zai masa ya kai shi kar. Kuma wallahi kwarjinan Kwankwaso ma babu wani a jihar Kano da ya isa ya haɗa ido da Kwankwaso akan zai masa wani To a can da yake shiga ma ba tana kai shi ba.
Me yasa bai bari sun haɗu ba?
Shi ta ya wahidin yake shiga. Shi Shi Ganduje ta ya wahidin.
Wa kenan? Ina ya je aka tsaya aka yi din mai yiwuwa don ganin cewar shi a Fabio ya zama shugaban sanatoci kuma ta tabbata.
Don Allah ka daina wannan magana, duk zance ne don Allah.
Baka gan shi ba wajen?
Yanzu Ganduje ya zama abin tausayi a Abuja, daga gida sai gida, baya zuwa ko ina.
Kullum fa yana fadar mai girma shugaban kasa Bola
Labarin kake so in baka ko so kake yi mu hira da ni da kai? Ina so in gaya maka Allah ya dasa Kwankwaso, Kwankwaso ya dasa Abba a jihar Kano. Kuma mu alƙawari muka yi zami wa talakan jihar Kano aiki.
Shi sau ka fara da rusau?
Au, talakan jihar Kano shine ya zaɓe mu, mun faɗa mun ƙara faɗa. Mu mun ce za mu rushe gidajen da filayen da ba a yi akan ka'ida ba, kuma da wannan muka yi kamfen, da wannan talakan Kano ya zaɓe mu, kuma ba za mu fasa ba.
To ina shi ma kuma talakan ga misali
To kana magana rusau, ni ma ga takarda ta an rushe mun waje kuma na ji daɗi. Waje na a IBB wallahi.
Me kake siyarwa a wajen?
A baya na bayar, amma ina gaya maka ga takaddun a nan wajen, zan buɗe maka su ka gani, waje na
Da kai aka yi wa al'ummar Kano aika aika kenan.
Ai ba aika aika ba ne.
To me aka yi?
Ai siya ne, kuma da aka zo aka rushe ni na ji daɗin rushewar, kuma ina so in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano za mu yi aiki a jihar Kano da duk Najeriya ba wanda zai yi aikin da za a taimaki talaka a jihar Kano. Dan Abba abban ne, kuma jihar Kano za ta dawo kamar yadda Rabi'u Kwankwaso ya bata da yadda Allah.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, jagoran 'yan midiya a jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da shi ma tsohon SA makabarta Alhajiji na Goda ke cewa al'ummar jihar Kano na ci gaba da fahimtar irin badakala da aka yi zargin gwamnatin Gandujiya ta aiwatar a lokacin da ludayinta ke kan dawo.
Alhamdulillahi, kullum Allah ya sa al'ummar jihar Kano kansu ba a cikin tukunya yake ba, suna fahimta. To mutane sun yadda da cewa wannan ilimi kyauta da gwamnatin Ganduje take faɗe, domin har kuɗin PTA bata daina karɓa ba, har abubuwa daban-daban iri daban-daban bata daina karɓa ba. An yi jarabobi iri-iri wanda za a biya kuɗaɗe, amma gwamnatin Ganduje bata iya biya ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya kawo masu kishin Kano, masu son jihar Kano, masu ƙaunar jihar Kano, masu ƙaunar ilimin 'ya'yanmu da san 'ya'yanmu da kishin 'ya'yanmu. Wannan shine yake nuna cewa mai girma Ganduje a lokacin da ya gwamnati an zarge shi ina cusa dala a cikin ajihunsa. Wannan abin majalisa za ta da wannan abin. Allah ya kawo majalisa ta 10 a yanzu, kuma shugabanta matashi, wanda za a tabbatar da cewa duk badakalar da gwamnatin Ganduje ta yi da makarrabansa za a bincika.
Kenan aikin al'umma za a tsaya a yi ko kuma a bibiyar abubuwan baya misali?
To ai shine abin da ya kamata a yi. A nan ma nake amfani da wannan dama, Musa Ilyasu Daburau, akwai wani kududdufi da muka gani an yi double allocation, an ce 80 ko 70 ko 50 nawa aka bayar, kuma shi wanda ya fara karɓar nasa na farko an tabbatar da cewa shi gogan na farko wanda ya fara karɓar gurin an tabbatar har shi mai girma wanda ludayinsa yake kan dawo a baya yake cewa wannan approval din ta birni ta ko ta ƙauye, to ta ƙauyen za a yi ko ta birni? In dai ya tabbata cewa irin wannan kwamacala da badakala ana zargin kai ma Musa ka zo ma hannunka a ciki, to wajibi.
Sai an bincike ka.
Kun ce kun tabbatar, da yaya kuka tabbata?
A'a, shine na ce in dai wannan abin ya tabbata, wallahi Musa ba za a ƙyale shi ba.
Zargi kuke yi
Sai an bincike shi. Kuma hanyar Madobi wadda aka je aka yi wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan local government ɗin Madobi, zalunci, aka kore su, aka ƙwace gonakinsu. To yanzu lokaci yayi wanda muke kira da Suleiman ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramin hukumar Madobi, wajibi a gaya wa al'ummar wannan yanki su koma su kai taki gonar su su ci gaba da noma. Wa'anda suka ƙwace musu gona a kamo su, a ladabtar da su, kuma duk abin da suka mallaka ta ɓangaren harkar wannan gonar a tabbatar da cewa an yi hukunta su. Nan zan yi amfani da wannan dama, zaɓe da yake gabato mu, in Allah ya sa an kori wa'annan ciyamomi, to a ƙaramar hukumar Gwale ɗan uwana, amini na, abokina Awwalu Soja Sani Mai Nage shine ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Gwale saboda ɗan kishin ƙasa ne.
Honorable Alhajiji na Goda kenan, tsohon SA kushewa daga tsarin jam'iyyar NNPP. Daga jam'iyyar APC kuwa, Abdullahi ɗan ɗafan shekara ne ya shigo da ya bawa shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Rimin Gado. Ko da dai ya ce sun gano yadda aka rinka samun jan ƙafa daga wasu masu kumbar susa a wannan yanki.
Ni kullum ina yaba wa mutane ne masu dattaku, masu ƙoƙari, masu taimakon jama'a. In ka ɗauki shugaban jam'iyyar nan na ƙaramar hukumar Rimin Gado da shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado, Ja'en, ka san mutane ne masu taimakon mutane. Idan ka kalli zaɓen nan da ya gabata, billahi allazi la ilaha illa sun taimaki mutane. Ka ɗauki matashin nan Aminu Sidi Abdullahi Ab, wannan Aminu Sidin ya taimaki mata, ya taimaki matasa. Amma idan ka ɗauki shugaban wancan hukumar ta SEMA, wannan aka naɗa shi domin izo ya taimaki al'umma, iji kan al'umma, Ja'en, su ne suka kare jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Amma kullum ta Allah kana maganar Rimin Gado, ana ganin ƙaramar hukumar ka ta Kumbotso ma fa wai ita ma kusan hakan take.
Ja'en, Kumbotso Madina Kano ce, magana ake yi ta Rimin Gado, magana ake ta jihar Kano. Shugaban wannan hukuma akwai kayan aiki a hannunsa, Ja'en ya tattara kayan aiki ya hana kowa. Ina mai tabbatar maka wannan shugaban hukuma sai mun kai ka gaban kuli'a.
Amma yan ƙaramar hukumar Rimin Gadon su suka ce ba a taimake su ba.
Ai ina gaya ma da ƙyar aka ƙwace shi ranar zaɓe, domin matasa sun ga bai taimake su ba, mata sun ga bai taimake su ba.
Ana ganin fa a wurare daban-daban kamar jam'iyyar APC ta kuma fa shan ƙasa ta.
Ai Ja'en, irin wayannan mutanen in suna jam'iyya dole a samu matsala, domin magana ake ta a taimaki mutane. Wayannan mutanen da na lissafa maka sun taimaki jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Wayannan mutanen sun fito da kayan aiki, shugaban wannan hukuma ya riƙe ya hana, yanzu gashi an zo ana fito da shi, muna kallo muna tagumi.
Amma dama aikin jam'iyya aka ce ko aikin jihar Kano?
Ai duk ɗan jihar Kano bai ji daɗin wannan al'amari ba, kuma ina mai tabbatar maka in Gawuna idawo zaka ji abin da zai faru.
Gawuna zai dawo yaushe?
Ai ina mai tabbatar maka Gawuna zai dawo a jihar Kano.
Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan daga tsarin jam'iyyar APC. APC da a jihar Jigawa Abubakar Suleiman Addani ke cewa sun hango wasu abubuwa da ya kamata a ce sabbin 'yan majalisar dokokin sun nazarta, musamman ma a jihar Jigawa.
An rantsar da gwamnoni, an rantsar da shugaban ƙasa, yau gashi ana kaddamar da 'yan majalisa. To alhamdulillahi, 'yan majalisa akwai ƙalubale a wurin su gononi da kuma tsofaffin gononi, musamman wurin ɗauki ɗora. Wasu gononin suna yin karambani wajen cewa dole sai an sa musu waɗanda suke da ma'amala da su a wurin sabon gwamna da ya zo, wanda kuma haɗari ne a wurin shugabancin majalisa ya zan cewa gwamna da zai hau kan mulki ɗan majalisa baya ganin darajar shi. Saboda haka muna kira ga tsofaffin gononi, duk da cewa yanzu akwai irin waɗannan matsalolin, akwai wuraren da yawa da ba a yi ba. Yanzu kamar jihar Jigawa ba a yi zaɓe ba saboda matsala ta irin wannan cushen da ake so a yi.
Amma zaɓe wani iri ne ba?
Na dan wannan shugabancin kaga yau kamata a ce ko ina an kaddamar. To amma a Jigawa mu ba a kaddamar ba saboda tsohon gwamna yana nema ya kawo sha'awarsa a ciki, wanda kuma kaga irin waɗannan abubuwan su ake gudu, domin in ka yi wani abin arziki a jihar ka ba ma sai ka ce a zaɓi wani ba, duk wanda aka zaɓa naka ne. Kaga yanzu kamar yanzu a nan yanzu Kwankwaso yau zai zo yana cewa sai an ɗauko wani an bashi shugabancin sifika, ba ya wuce wannan matsayin, domin ya shuka duk waɗanda ya shuka ya san kowa yana iya da darajar da zai iya riƙe mukami. Me na cewar 'ya'yanka ka riƙa cewa wancan za a ba sarauta, wancan ba za a ba shi sarauta ba.
Wataƙila ana gujewa kada majalisar ta zo ta zama yin amshin shata ne wala Allah shi yasa.
Amshin shata shi yake mulki, shi yayi mulkin sa ya kare alaji. Wannan sabon gwamna ne, sabon 'yan majalisa, saboda haka a ƙyale su zaɓi wanda suke so, wanda gwamna yake ganin cewa zai iya taimaka masa ya taimaki al'ummar da suka jefa mishi kura. Amma kai ka gama mulkin, kuma mulkin ma da kai ba mu daɗin shi mutane suka ji ba, ba wanda ya ji daɗin mulkin.
Duk taimakon da aka ce yayi wa jihar Jigawa, anya a ce ba a ji daɗin sa ba?
Gaya mini area da ka ji an ce.
Shekara 8 bai yana mulki.
Ha, wannan shekara 8 ai tsarin mulki ne ya bashi dama, amma ba taimakon da yake da shi ba. Kuma dan Najeriya ka shekara 8 kana yin mulki, wani burgewa ce, aikin ka ne yake saka.
Anya wala Allah da a ce ba a ji daɗin sa ba, anya a ƙara zaɓen sa a karo na biyu ko?
Zaɓe karo na biyu a Najeriya kamar zaɓen shugaban karamar hukuma ne, gwamna ya zaɓen shugaban karamar hukuma, don wani gwamna yana kan mulki ya zo ya ce da kai ya ci zaɓe karo na biyu, kai wani burge ka akan cewa wani aikin da ya yi.
Abubakar Suleiman Addani kenan, jigo a siyasar jihar Jigawa.
Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.